Azanal an'ami, sai sun daddatse kunnuwan tumaki. Wala amurannahum, shedan ya ce zan umarce su, fala yughayyirunna khalqallahi, lalle za su canza halitta Allah. Allah ya ce wa may yattakhidhi shaytana waliyan, duk wanda ya riƙi shaydan a matsayin waliyansa min dunillahi, kuma bayan Allah, faqad haqiqa khasira, yayi asara, khusrana mubina, asara mabayyaniya. Ya'iduhum, yana musu alƙawali na ƙarya, wa yumannihim, yana sanya musu guri, wa ma ya'iduhum shaytanu, shaytan ba wani gurin da yake musu illa gurura, sai rudi. Ula'ika, waɗancan mutane, ma'awahum jahannamu, makomasu wutar jahannama, wala yajiduna anha mahisa, ba yanda za a yi su samu wata makarkata a gare game da shigarta. Kun ga aikin shaidan. Wannan shine ayyukan shaidan wanda yake wa ainihin mabiyansa, waliyansa. Na farko dai zai ɗebi wani kaso daga bayan Allah ya ɓatar da su, ya yi wannan alƙawalin. Zai sa su mugun guri. A wajen gurin sai na zama sarki ko na zama wani shugaba ko sai na samu dukiya kala kaza. To nan take sai ya umarce su da canza halitta Allah, su yi abubuwa na tsumburkai da sauransu, su ma canza halittar Allah. Kaga namiji ya yi kitso irin na mace, kuma daidai da na mace, ya yi tsaga irin ta mace, ya sa 'yan kunne, ya sa komai. Kaga mace ta koma namiji. Akwai mutane yanzu inda ake zuwa Amerika da ƙasashen Turawa, wannan ƙasashen da ake cewa wai sun ci gaba, mu kuma muna cewa sun ci gaba, ci gaban gina rijiya. Mace ta koma namiji, a je a zauna a maishe ta namiji, a yi mata operation, ta yi kwanaki tana jinya, a mai da jikinta da ainihin al'aurarta irin ta namiji. Sannan shi kuma namiji shi ma a zo a yi mashi operation, ya yi watanni yana jinya, a maishe shi mace. Ya zo ya sa jan baki, ya samu takalma irin masu tsinin nan ya saka, ya zo ya kuma mace, yana murya irin ta mata. Ka shaidan akwai tsiya. To haka ne idan mutum bai kai wannan ba, ya ce namiji ya kuma mace, to shi kenan sai ya zo kawai sai ya dinga aske geme. Tunda shi ma aske geme ai canza halitta Allah ne. Mace ce Allah ya halitta ba geme. Kai ko sai shaidan ya ce to kai Allah ya halice ka da geme, eh to aske. Ce to shaidan an gama. Ce to amma shaidan annabi Muhammad ya ce kai aske, ce kai aske kawai. Ce to shi kenan an gama. A gamu da Allah tabaraka ta'ala. Haka shaidan yake yi, yana ja ne fa wallahi tallahi. Shi kullum mutumin kirki zai dinga ɗauka ba daidai yake ba, domin koko da yake ga shaidan shi dai sai dai radda Allah ya taimake shi ya ga cewa ya cika da imani, to lokacin yake samu ya ga cewa ya samu abin da zai abin. Amma dai kana zaune a duniya, to shaidan fa ba zai fasa yaƙakka ba. Ƙwarai. Ya zo a cikin sura Ali Imrana aya ta 173 zuwa ta 175, allazina qala lahumun nasu.
الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل.
Fanqalabu.
فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم.
Inna ma zalikum shaytanu.
إنما ذلكم الشيطان
Yukhawwif awliya.
إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين.
Fala takhafuhum.
فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين.
Allah tabaraka ta'ala yake cewa allazina qala lahumun nasu, waliyan Allah waɗanda mutane suka ce musu innan nasa qad jama'u lakum, mutane sun muku mummunan tanadi, fakhashawhum, ku ji tsoron su, Wannan magana da aka yi masa na firgita da su, fazadahum imana, da yake waliyan Allah ne, ya ƙara musu imani. Wa qalu, suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, Allah ya isa muna kuma madalla wanda a abin dogara. Fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin, suka koma da ni'ima ta Allah da falala, lam yamsashum su'un, wani mummuna abu bai shahe su ba. Wattaba'u ridwanallahi, sun bi yarda Allah ne shi yasa. Wallahu dhu fadlin azim, Allah ma abuji falala ne mai girma. Inna ma zalikum shaytanu yukhawifu awliya'a, wancanan ku shaytan ne yake tsorata da mutanensa. Fala takhafuhum, kar ku ji tsoron su, wa khafuni, ku ji tsorona, in kuntum mu'minin, in ku kasance mu'mine. Kaga ya nuna kenan akwai waliyan Allah, akwai me? Akwai waliyan shaytan. Zalikum shaytanu yukhawifu awliya'a. Sai Allah ce fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Kada ku ji tsoron su, ku ji tsoro na in kun kasance mu'minai. Ina ganin a wannan aya kamata mu tsaya a wajen nemo bayanai na bambanci tsakanin waliyan Allah da waliyan shaidan. Yan uwa masu girma, sai mu salati ga Annabi Muhammadu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allah, muna roƙonka ka dawwamar da mu, ka saka mu kuma ka dawwamar da mu a cikin jerin waliyanka. Allah, ka azurta mu da busharori da rashin tsoro da rashin baƙin ciki. Ka tabbatar mana da wannan kalma da babu canji na waliyanka. Ka kare mu daga faɗa cikin waliyan shaidan, wa'inda shaidan ya ainihin ya rinjaya. Allah, muna roƙonka ka ainihin shirya da shugabanninmu. Allah, ka sanya su muna ainihin abin da ya dace. Allah, ka azurta mu shiga jannatul firdausi. Allah, ka sanya mu cikin yantatu a wannan wata. Allah, ka gafarta mu iyayenmu da kakanninmu da malamanmu. Allah, ka ba mu zaman lahiya da wame a wannan ƙasa. Allah, ka sa Qur'ani ya zama mai ceton mu duniya da lahira. Allah, ka shaida zuriyoyinmu, ka azurta mu shiga jannatul firdausi. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.